Bismillahirrahmanirrahim. Kwaɗon duniya kashi na 30. Safiya da kike gani ba ni na samar mata aiki ba, da abinta na ganta, to akan me zan ce zan hana ta? Samira ce ta shafa cikinta, sai kawai ta fara hawaye har da shashsheƙa. Ni fa ba wannan maganganun nake son ji ba, wallahi in dai ba daina zuwa aiki tai ba, ko kuma ba a samo min aiki ba, na rantse da Allah zaka ga tashin hankalin da baka taɓa ganin irinsa ba. Ganin da gaske rikicin take ji, ta zage sai maganganu take yi masa. Ga nishin da take yi sai ƙaruwa yake yi har ma yana neman zama haki. Hakan ya tsorata Tijjani. Safiya ta sanar da shi cewa ba a son mai ciki tana shiga yanayin damuwa matuƙa, hakan zai iya shafar jaririn cikinta. Nan ya fara lallaɓa ta yana lallashinta. Shikenan Samira, kwantar da hankalinki. Zan yi magana da ita sai mu ga yadda za a yi. A kwanaki 2 bayan haka Samira ta matsa sosai akan batun daina aikin Safiya. Tijjani ya rasa ta inda zai fara cewa Safiya ta bar aikin da take yi. Duk lokacin da ya tunkare ta sai ya tsinci kansa a cike da fargaba. Ya kasa samun ƙwarin gwiwar da zai iya fitowa ya ce mata ta bar aikinta, domin yana kallon hakan kamar zai zama ba a yi mata adalci ba. Amma fitinar Samira ta ishe shi. Ba shi da zaɓin da ya wuce ya dakatar da Safiya ko da kuwa na ɗan lokaci ne, kafin ya saisaita komai. Daren ranar Laraba yana zaune a ɗakin Safiya ya fara ƙoƙarin kawo maganar a hankali. Saf, na lura kamar aikin nan naki yana cin lokaci na sosai. Kuma ma Samira tana buƙatar wanda zai riƙa zama a kusa da ita ko da yaushe. Ina ganin kamar idan aka samu yadda za a riƙa rage kwanakin zuwa aikin nan, ko ma a rage lokaci zai fi. Safiya ce ta dakata da shafa man da take yi ta kalle shi ta cikin madubi. Sweetheart, aikin zan rage wa lokaci? Hakan ba zai yiwu ba. Aikin asibiti ne fa, ba kamar kowane aiki ba ne da za a dinga zuwa lokacin da aka ga dama. Tijjani ya hauka makame. Ina sani, amma kin gane, Samira tana buƙatar wanda zai zauna a kusa da ita. Safiya ce ta jinjina maganar tasa, ba tare da ta ce uffan ba, ba dan bata rasa abin cewa ba ne yasa ta yi shiru. A'a, mamaki ne ya cika ta. Ba ta jin cewa za ta iya barin aikinta, tunda tun farko ya ce mata ba zai hana ta ba. Yanzu kuma saboda matarsa ya zo yana yi mata wasu zagaye-zagaye. Ta san buƙatar Samira na barin aikinta ne, domin ta faɗa mata baki da baki akan cewar sai ta yi sanadin da za ta bar aiki. Sweet, na ji duk abin da ka faɗa. Ta faɗa cikin murya mai sanyi, amma ka sani, tun ranar da muka yi magana akan aikina, da ka ce a'a, da shi kenan. Amma sai ka ce min ka amince, ka saka mini rai, sai yanzu ne za ka ce a'a? Ka dai sake dubawa, kuma ka yi abin da ya kamata. Tijjani tashi ya fita zuwa falo, zuciyarsa ce ta yi masa nauyi, ya rasa ina zai ɗauka, yaya zai iya shawo kan dukkaninsu. Safiya ce ta kwashe daren ranar tana juyi a kan gadonta, maganganun Tijjani suna dawo mata daki-daki kamar an kunna mata faifan bidiyo. Duk lokacin da ta rufe idanunta, sai ta ga fuskarsa tana yi mata bayani akan cewar ta bar aikinta. Hakan ya sa bata sami isasshen bacci ba har garin Allah ya waye. Tunda ta gama karyawa ta zauna a falo tana kallon agogon da ke jikin bango. Tana ganin yadda mintuna ke tafiya a hankali. Da ƙyar ta iya jurewa har ƙarfe 9 na safe ta buga. Ba tare da ɓata lokaci ba ta ɗauki wayarta ta danna kiran yaya Abubakar. Kiran farko ya katse, na biyun ma shiru. Har ta yanke ƙaunar zai ɗaga tana ƙoƙarin ajiye wayar a kira na uku. Sai ta ji muryarsa ya ɗaga da sallama a bakinsa. Yaya ina kwana? Ya kasuwa? Ta faɗa cikin girmamawa yayin da muryarta take ɗan rawa kaɗan. Lafiya ƙalau Safiya. Yaya Abubakar ya amsa mata daga can ɓangaren yayin da ƙarar motoci ke tashi a bayansa. Lafiya kuwa? Na ji muryar taki kamar akwai damuwa. Ko ba kya jin daɗi ne? Safiya ta yi murmushi da har sai da ya bayyana a muryarta, sannan ta gyara zamanta tana wasa da gefen rigarta. Lafiya lau nake yaya, ba wata damuwa. Wani al'amari ne dai ya taso. Suka shiru na ɗan lokaci. Safiya tana tattauna yadda za ta fara maganar a ranta. Daga ƙarshe ne ta nisa ta ce masa, dama yaya, tambayar ka nake son yi. Ina so ka siya min injin murjin taliya, irin wanda Umma take amfani da shi, domin nima ina so na fara sana'a a gida. Daga can ɓangaren Safiya ta ji yaya Abubakar ya sauke numfashi, sannan ya ce da ita, to shi kenan, insha Allahu zan siya miki. Amma dai sai kin ɗan yi haƙuri, domin akwai wasu kuɗi da nake sa ran samu nan da kwanaki 3. Zan cire miki na injin a ciki. Cikin murna Safiya ta tsinci kanta da cewa, na gode yaya, Allah ya ƙara buɗi.
Amin amin. Sannan idan na koma gida da daddare, zan biya ta wajen Habu Lela kafinta domin in siya miki bentin da zaki ringa ajiyewa a kai. Ko kina da shi ne? A'a yaya, ba ni da shi. Shi ma ɗin zan neme ka a kai dama. Ta amsa tana dariya. Bayan sun gama wayar ne Safiya ta jefar da wayar akan kujera, nan ta miƙe ta nufi kicin. Jinta take yi kamar ta daga tsalle saboda daɗi. Tun yamma hadari yake haɗuwa, sanda aka yi magarba an fara yayyafi. Kafin sallar isha'i gaba ɗaya garin yayi baƙi ƙirin. Ana idar da sallah kuwa ruwa ya kece kamar da bakin ƙwarya. A cikin wannan yanayin Samira ta fara jin naƙuda ƙasa-ƙasa. Nan ta cije leɓenta tana murƙususu. Amma kuma ta yi wa kanta alƙawarin cewar ba za ta je asibiti ba sai naƙuda ta kankama. Wajen asuba haka, yadda tana zuwa za a wuce da ita ɗakin tiyata kai tsaye, kamar yadda take so kuma ta shirya. Sai dai ɗan adam yana nasa kuma Allah yana nasa. Domin wajen ƙarfe 2n dare naƙuda ta turnuƙe ta. Ta yadda da ƙyar take iya ɗaga ƙwayar idanuwanta ta kalli Tijjani da ke tsaye a kanta ya kasa zama. Gaba ɗaya Tijjani ya rasa yadda zai yi. Bai taɓa ganin mace a cikin irin wannan matsanancin yanayi ba. Gaba ɗaya ya gigice, sai raba idanu yake yi. Wani tunani ne ya faɗo masa. Maimakon ya tsaya yana kallon ta, me zai hana ya kirawo Safiya ta taimaka mata, tunda ita ma ai likita ce. Amma ganin yadda Samira take da wahalar sha'ani sai ya sunkuya da sauri yana tambayar ta cike da rawar murya. Samira, ko in kira miki Safiya ta taimaka miki ne? A fusace ta ɗago kai, yayin da fuskar ta duk ta jiƙe da gumi da kuma hawaye. Nan ta daddage ta cafko wuyan rigarsa ta kai masa wani zazzafan duka a cinya. Ka je ka kirawo min ita mana. Nan ta sake shi tana kiran sunan Allah. Da gudu ya buɗe ƙofar ɗakin. Bai ma tsaya neman lema ba ya fice cikin ruwan saman. Nan ya nufi ɓangaren Safiya a guje. Yana isa ya fara dukan ƙofar da dukkan ƙarfinsa. Safiya, Safiya, fito don Allah. A firgice Safiya ta farka jin ana dukan ƙofar kamar za a ɓalla ta. Gabanta ne ya faɗi. Tsoro ya ziyarci zuciyarta. Sai dai jin muryar Tijjani kuma yana kiran sunanta cikin rawar murya sannan hankali a tashi sai hankalinta ya ɗan kwanta. Lafiya kuwa? Ta tambaya cikin muryar bacci yayin da take ƙoƙarin sako ƙafafuwanta daga kan gado. Kafin ma ta buɗe ƙofar, nan ta sake jefa masa tambaya. Lafiya? Me yake faruwa? Samira ce take naƙuda, don Allah ki taimaka mata kar mu rasa ta. Muryar Tijjani ta karye saboda tsananin tashin hankalin da yake ciki. Jin hakan Safiya ta fasa ƙoƙarin buɗe ƙofar, nan ta juya a guje ta ɗauko akwatin taimakon gaggawa, sannan ta fito da sauri. Tana shiga ɗakin Samira ta zura safar hannunta cike da ƙwarewa. Nan ta duba Samira ta ga lallai cewar haihuwa ce ta taho gadan-gadan. Nan ta ɗaga kai ta kalli Tijjani wanda jikinsa yake ta rawa. Kuna da leda babba irin ta sukarin nan? Ya girgiza kansa yayin da idanuwansa suka yi jawur. Gaskiya ba mu da ita. To maza a kawo min zani kamar guda biyu. Ta bashi umarni tana share gumin da ya zubo mata. Sannan dan Allah ka ɗan ba mu waje ka koma falo. Amma Tijjani sai ya kasa motsawa ko nan da can. Jikinsa rawa yake yi kamar mazari. Nan ya dake a wajen kamar wanda aka dasa shi. Idan ka kalli Safiya a wannan lokacin sai ka tausaya mata. Duk ta jige da gumi tana faman yarfarwa. Fuskar tana nuna tsananin damuwa, ga kuma naƙudar ta ci ƙarfin Samira. Amma dole sai lokaci yayi duk ƙoƙarin mutum. Maman Ummi, kalle ni. Safiya ta faɗa a matsayinta na likita. Ina son ki ja numfashi sosai, sannan ki tura, maza tura yanzu. Samira ce ta damƙe zanin gadonta, yayin da jijiyoyin wuyanta gaba ɗaya suka fito raɗau. Ba zan iya ba Safiya, zan mutu. Ta faɗa cikin dasasshiyar murya. Ba za ki mutu ba, kina da ƙarfi. Safiya ta katse ta, tana ƙoƙarin daidaita matsayin kan jaririn da ya fara bayyana. Nan ta ɓare reza ta kalli Tijjani, wanda har yanzu yake tsaye kamar gunki. Yaya, idan ba za ka iya fita ba, to ka kawo min ruwan zafi da tawul yanzu. Wannan maganar ce ta sa Tijjani ya dawo cikin hayyacinsa, nan ya juya a guje ya nufi kicin. Nan Safiya ta duƙufa hannuwan tana rawa kaɗan, amma idanuwanta suna kafa akan abin da take yi. Nan ta yi amfani da dabarun da ta koya a asibiti tana shafa cikin Samira domin taimakawa mahaifar ta turo jaririn yadda ya kamata. Gumi ne ya cika mata goshi, nan ta goge shi da kafaɗarta ba tare da ta ɗago da hannunta ba. Yau maman Ummi, kaɗan, kaɗan ya rage, tura da ƙarfi. Wani uban ihu da salati Samira ta saki. Daidai lokacin ne Tijjani ya shigo ɗakin da kwanon ruwan zafi a hannunsa. Kukan jariri ya karɓe sautin ruwan saman da ke dukan kwanon gidan. Nya, nya. Safiya ce ta sauke nan nauyin numfashi, tana murmushin jin daɗi. Cikin ƙwarewa ta kama igiyar cibiyar jaririn, nan ta saka abin datsewa.
Sannan ta yi wa jaririn dabarun da za su sa ya ƙara kuka domin buɗewar hunhunsa. Alhamdulillah, ta faɗa tana kallon Tijjani. Ya Ahmad, barka da samun ƙaruwa. Jaririya ce ƙatuwa da ita, masha Allah. Nan ta ɗauki tawul ɗin da Tijjani ya kawo ta nannaɗe jaririyar da take ta faman mutsu-mutsu. Nan ta miƙe tsaye, kafaɗinta na ɗan ciwo, sannan ta matsa kusa da Tijjani, wanda har yanzu yake tsaye jikinsa sai rawa yake yi. Karɓe ta. Safiya ta faɗa tana miƙa masa jinjirar. Duba ka ga yadda take da kyau, kamar ka ta yi tsaf. Tijjani ne ya saka hannuwa guda biyu ya karɓi jaririyar. Hawaye ne suka wanke masa fuska. Ganin ‘yar tasa tana raye sai ya kasa magana. Kawai sai ya rungume su su duka biyun har Safiya yana sauke numfashi. A gefe guda kuwa Samira ta saki jiki gaba ɗaya akan gadon. Numfashinta ne ya fara fita a hankali kuma a jajjere. Hakan ya nuna yadda gajiyarta ta kai makura a gurin haihuwar. Idanuwanta ne suka fara limcewa ko ƙiftawa ta gaza yi. Ta so ta kalli abin da ta haifa, amma nauyin da idanuwanta suka yi mata ya fi ƙarfinta. Cikin 'yan daƙiƙu barci mai nauyi ya kwashe ta, barcin da yake nuna hutu bayan babban yaƙi. Safiya ce ta gyara mata kwanciya, nan ta rufa mata zani, sannan ta janye kayan jinin da za ta wanke. Nan ta mata allurar da za ta taimaka mata ta fitar da jininta sosai yadda ya kamata. Sannan ta tashi ta shiga ban ɗaki ta ɗauko leda ta saka mabiyar a ciki, ta ɗaure ta ta ajiye a gefe. Wannan ita ce za a binne, ta ce wa Tijjani, sannan ta fita da sauran kayan domin ta wanke. A baranda ta gama wanke duka kayan jinin sannan ta shanya su. Nan ta koma ɗakinta ta duba ta ga ko ta farka. Bata tashi ba har lokacin kamar yadda ta zata. Nan ta ɗauki akwatin agajin gaggawar da ta je da shi ɗakin. Sannan ta kalli Tijjani, wanda har yanzu yake zaune a ƙasa ya zuba wa jaririyar ido kamar ba zai daina ba. Nan ta matsa kusa da shi ta dafa kafaɗarsa. Yaya, ta faɗa cikin muryar tsokana. Asuba fa ta yi, amma saboda jaririyar nan ko masallaci baka je ba, a ɗaki kai sallah. Ka yi farin ciki domin dukansu suna cikin ƙoshin lafiya. Tijjani ne ya ɗago kai yana sauraron ta da dukkan nutsuwarsa. Yanzu maman Ummi tana buƙatar hutu sosai. Kada wanda ya tashe ta daga wannan baccin. Idan ta tashi, ka tabbatar ta sha abu mai zafi. Sannan jaririyar nan, kada ku bari sanyi ya taɓa ta. Ku lulluɓe ta sosai. Idan gari ya gama wayewa, za su iya zuwa asibiti domin a sake duba su. Tijjani ne ya gyaɗa kansa. Na gode Safiya, ban san yadda zan gode miki ba. Yau dai ba da ban ke ba, da ban san yadda zan yi da Samira ba. Safiya ce ta yi murmushi, sannan ta murza idanuwanta saboda bacci. Ba komai, ai aikina ne, ko ba akan Samira ba, zan iya aikata hakan. Amma gaskiya maman Ummi tana da jarumta. Ta sake kallon gadon, inda Samira take kwance tana baccinta, sannan ta nufi ƙofa. Tana fita ta ga hasken asuba ya fara bayyana a sararin samaniya, da yawan masallatai ma har sun idar da sallah. Bayan Safiya ta rufe ƙofar ne ta jingina bayanta a jikin ƙofar. A hankali take sauke nan nauyin numfashi. Haihuwar Samira da ta karɓa ba ƙaramar wahala ta ci ba. Gaba ɗaya gaɓoɓinta ciwo suke yi, ga kuma warin jini da ya manne mata a hanci, wanda take ji kamar har cikin maƙogwaranta. Nan ta nufi banɗaki ta cire kayan jikinta ta jefar da su a guri guda, sannan ta sakar wa kanta ruwa mai ɗumi. Nan ta yi amfani da sabulu da soso tana murza fatar jikinta. Tana so ta wanke duk wani ƙarni da ta goga. Sai dai me? Tana fitowa ta fara ƙoƙarin sanya rigar baccinta. Sai ta ji gaba ɗaya bakinta ya fara yin wani irin sanyi-sanyi. Yawu ya cika mata baki maƙil. Tuf! Ta tofar da yawun a cikin kwamin wanke hannu. Nan ta gyara tsayuwarta tana mamakin yadda yawun yake taruwa a bakin nata. Nan ta sake tofarwa, amma kafin ta ɗago wani ya sake taruwa. Wani irin lamu-lamu take ji a harshenta, ga kuma wani ƙarni na daban da yake dunƙule a cikin hancinta. Ƙarnin da ta tabbatar da cewa na jinin haihuwar da ta karɓa ne yanzu. Wai me ke faruwa da ni ne? Ta tambayi kanta ranta a jagule. Nan ta koma gaban madubi ta kunna hasken fitilar banɗakin domin ta kalli kanta yadda ya kamata. Ta san ita likita ce da ta saba ganin abubuwa daban-daban masu tada hankali a asibiti. Sai dai bata taɓa ƙyanƙyamin jinin ciwo ba. Amma yau ganin yadda take zubar da wannan yawun sai ta fara tunanin ko ƙwayoyin cutar infection da ke jikin Samira ne suka shafe ta ta wata hanyar daban da bata sani ba. Ko da yake wataƙila yanayin naƙudar da ta tsananta ne, kuma ta taho lokaci guda, ƙila hakan ne yasa. Ta faɗa a cikin ranta a lokacin da take ƙoƙarin kwantarwa da kanta hankali. Amma hakan bai kamata ya sa ta rinƙa zubar da yawu kamar yarinya ba. Gaskiya haihuwar nan ta yau ta zo mata da wani irin baƙon al'amari. Nan ta sake tofar da yawun da ƙarfi.
Tana jin yadda zuciyarta take tashi a duk lokacin da ta tuna yadda ta dinga kwararar da ruwan jinin da ta wanke a ɗakin Samira. Ta tabbata ƙyanƙyami ne ya fara kama ta. Amma wannan wani irin ƙyanƙyami ne wanda bata taɓa sanin cewar tana da shi ba. Domin duk yadda ta so ta tsaida yawun, ƙara taruwa yake yi. Nan ta yi guntun tsaki ta ja bargonta ta lulluɓe tana fatan bacci ya zo ya kwashe ta, ko ta huta da wannan baƙon al'amarin. A hankali Samira ta fara jin wani sanyi yana ratsa ƙofofin hancinta. Ta ɗan motsa yatsun ƙafarta, sannan cikin nauyi ta fara buɗe idanunta. Abu na farko da ya bayyana a gare ta shine hasken fitilar ɗakin da yake dishi-dishi. Ta limshe idanunta ta sake buɗewa, har sai da ganinta ya washe gaba ɗaya. Tijjani ta gani zaune a gefen gado, ya jingina kansa da jikin bango. Bacci ne ya kwashe shi, amma yana rungume da jaririyar a ƙirjinsa tamkar yana tsoron kada a ƙwace masa. A hankali Samira ta ja numfashi tana ƙoƙarin tattara tunaninta da ya watse. Me ya faru? Ruwan sama, naƙuda, raɗaɗi. Duk waɗannan abubuwan suka fara dawo mata daki-daki. Ta tuna lokacin da take ihu, ta tuna sanda ta ji muryar mace tana bata umarni. Ba zato ba tsammani ta yatsuna fuska, ranta kuma ya ɓaci, dalilin tuno Safiya da ta yi. Kamar fa Safiya ce ta karɓi haihuwata. Ta faɗa a cikin zuciyarta, wani irin kishi yana taso mata daga can ƙasan zuciyarta. Kishiyata fa, ita ce ta taɓa jikina da sunan karɓar haihuwa. Wani irin takaici ne ya ziyarce ta, duk da cewa Safiya ta ceci rayuwarta da jaririyarta, amma kishin da ke tsakaninsu ya sa ta ji kamar an ci mata mutunci ne maimakon an taimaka mata. Nan ta kalli Tijjani da jaririyarta, maimakon ta ji farin ciki sai ta ji wani irin ɗaci a ranta. Ta yaya ma Tijjani zai bari Safiya ta shigo mata ɗaki a irin wannan yanayin? Ta so ta yi magana, amma maƙogwaronta ya bushe ƙayau. Nan ta sake limshe idanunta, tana jin yadda bugun zuciyarta yake ƙaruwa. Tana fata ma duk abin da ya faru ya kasance mafarki ne kawai. Hasken rana ne ya fara ratsa labulayen tagar Samira. Ruwan saman da aka kwana ana yi ne ya ɗauke, sai ɗigar ruwan da yake faɗowa daga kan rassan bishiyoyin gidan. Tijjani ne ya farka daga gajiyayyen gyangyaɗin da yake yi. Nan ya kalli jaririyar da take bacci a cikin kwanciyar hankali a gefensa. Murmushi ne ya subuce masa. Nan ya miƙe a hankali domin kada ya tada Samira. Nan ya gyara mata bargo zuwa kafaɗarta. "Kin tashi?" Ya faɗa a hankali. A lokacin da ya ga Samira ta buɗe idanunta. Wannan karan idanun nata suna nan garau. Samira bata amsa ba, sai ma kawar da kanta ta gefe guda. Takaicin da take ji a ranta ya hana ta jin daɗin sannin da yake faman jera mata, a hankali kuma cike da rarrashi. "Samira, lafiya?" Tijjani ya tambaya cikin rashin fahimta. Ya zauna a gefen gadon. "Kalli ‘yar da kika haifa, ki gode wa Allah da wannan kyautar da ya yi miki." Ya ɗan yi murmushi. "Sannu da ƙoƙari, Samira. Kin ga yadda kika yi jarumta jiya kuwa?" "Wace irin jarumta?" Ta ce tana kallon sa da fuskar da babu annuri. "Saboda rashin sanin darajata shine ka je ka kirawo kishiya ta karɓi haihuwata, kuma kana cewa wai na yi abin ƙwarai? Ka rasa kowa ne a duniya sai ita?" Tijjani zaro idanuwa ya cike da mamaki. "Samira, a halin da kike ciki jiya, har kike tunanin zan iya tsallakewa in tafi kiran wani? Ai ba batun kishi ba ne ba, batun ceton rai ne. Safiya fa likita ce, kuma likita ce a asibiti ba a ɗakina ba." Ta katse shi cikin rawar murya. "Shi kenan, yanzu ta tafi tana farin ciki, tana jin cewa ita ce ta taimaka min. Ta ga yadda nake ihu, ta ga komai na jikina. Ka cuce ni, baban Ummi." Ta fashe da kuka. Tijjani sai ya saka a tsaye, ya ma rasa ya zai yi da ita. Takaicin abin gaba ɗaya ya rufe shi. A ɓangaren Safiya, ta tashi daga kan gadonta cikin wani irin yanayi na galabaita. Ba barcin kirki ta samu ba, domin a duk lokacin da ta rufe idanu sai ta ji wani yawu ya cika mata baki, dole ta tashi ta tofar. Nan ta tura ƙofar ɗakinta ta fito falo domin ta ɗauraye bakinta da ruwan ɗumi. Tana tafiya tana tofa yawu a cikin wani ɗan gwangwani da yake riƙe a hannunta. Ta kusa shiga kicin ne ta ji muryoyin Samira da Tijjani suna tashi daga can ɓangaren, alamun ana cacar baki. Nan ta tsaya cak, ta kalli gwangwanin da ke hannunta, sannan ta kalli ɓangaren nasu. Wani irin tashin zuciya ne ya sake taso mata, wannan karan tare da wani irin uban yawu da ya kusa zubowa. "Me ya kai ni?" Ta faɗa a zuciyarta, tana jin takaicin taimakon da ta bayar yana neman taso mata. "Gara ma na fita daga gidan nan kafin raina ya ƙara ɓaci." Safiya ta ja numfashi, tana ƙoƙarin haɗiye ɓacin ran da ke neman turnuƙe ta. Maganganun Samira da ta ji sun soke tare cikin zuciyarta. Ba ta yi tsammanin godiya ta musamman ba, sai dai ba ta yi tunanin irin wannan sakamakon ba.
To masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Bari mu tattara ƙunshiyar labarin mu a nan, ku jirace mu domin jin wace waina za a toya.